ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, kuma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan unguwar Jambulo Gate na biyu. Mun taru domin ci gaba da karatu cikin littafin Alfiqhul Muyassar, wanda wani kwamiti na malamai daga ƙasa mai tsarki, Allah ya saka musu da alkhairi, suka rubuta. Yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani, watan Musulunci, shekara ta 1444 bayan hijira, kuma shi daidai da yau 9 ga watan 11, watan Bature, shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, muna nan cikin Kitabul Hajj, muna cikin albabun rabi' fi sifatil hajji wal umra, wato babi na huɗu wanda zai mana bayani dangane da sifar aikin hajji da umara. To za mu tashi shafi na 195. Muna can wato layi bai fi guda biyar ba zuwa ƙarshen littafi. Mun karanta sifar aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadithin Jabir, yana mana bayani dalla-dalla har inda muka zo maganan wato ainihin wato yin ɗawafi na tamattu'i na umara. Daga nan kuma manzon Allah ya je ya sha Zamzam, ya zuba a kansa, sannan kuma ya sake komawa zuwa Alhajar Aswad ya sumbace shi. To za mu tashi inda malam ya ce thumma yakhruju ila Safa. To daga nan kuma alhaji sai ya fita zuwa dutsen As-Safa, wa yaqra'u qawla Allah azza wa jalla. Idan ya je ya hau dutsen Safa, to ya karanta faɗin Allah ta'ala: inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Wato lallai dutsen Safa da dutsen Marwa na daga cikin sha'air na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yarqa safa, daga nan sai ya hau dutsen Safa din, hatta yara albaita, har sai ya zamo yana kallon ɗakin Ka'aba. Wato mutum ya hau dutsen Safa din, sai ya waigo ya zama yana kallon ɗakin Ka'aba. Wa yastaqbil al-qiblata, ya kalli al-qibla. Wa yarfa'u yadayhi, sai ya daga hannayensa, wa yaqulu, ya ce Allahu akbar thalathan, ya kabbara sau uku a lokacin da yake tsaye akan dutsen Safa. Sai kuma ya ce la ilaha illallah wahda la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ya karanta wannan, an gane ko? Yaf'alu dhalika thalatha marrat, zai yi haka har sau uku. Wa yad'u bainaha tawilan, yayi addu'a doguwa a lokacin da yake wannan guri na dutsen Safa, ya daɗe yana ta addu'a, an gane ko? Na haka wannan shine zikirin da ake so in kana tsaye akan dutsen Safa ya zama kana yi. Kaga kai kabbara sau nawa? Sau uku. To sannan sai ka karanta wannan zikiri. Kaga ma'anarsa: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wato babu abun bautawa a bisa cancanta sai Allah shi shi kadai, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki cikakke nashi ne, godiya da yabo nashi ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. La ilaha illallah wahda, babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah shi shi kadai. An jaza wa'ada, ya zartar da alƙawarinsa ko ya cika alƙawarinsa. Wa nasara abda, ya taimaki bawansa. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, shi shi kadai ya ruguza taron kafirai gaba ɗaya. To ya fa'alu dhalika thalatha marrat, mutum zai maimaita wannan hasu uku. Wa yad'u bainaha tawilan, kuma yi addu'a a dai a wannan guri da yake tsaye akan dutsen Safa, ya daɗe yana addu'a, saboda ana sa ran yin addu'a a lokacin da mutum yake tsaye akan dutsen Safa to karɓaɓɓiya ce da izinin Allah. Thumma yanzilu mashiyan a ila marwa, to daga nan sai ya sauka yana mai tafiya zuwa Marwa. An gane ko? Sai ya sauka gurin sai ya tafi Marwa. Amma kaga yanzu gurin an ya zama wato an gine wajen gaba ɗaya, zai zama guri ne kamar yadda kaga masallacin nan, haka gurin tafiyar yake tsakanin dutsen Safa da Marwa. Safa ɗin tana can misali, Marwa tana nan, to sai ya zama ga kuma gurin da ake kaiwa a kawo a kamar yadda kaga dai yanayin a gini na masallaci, to haka aka gine wajen, ba gangarowa za a yi daga dutsen Safa ɗin ba, duba da yadda gurin ya tadda ci gaban zamani, da haka an riga an gine wajen, sai dai mutum ya je inda dutsen yake. In ya je zai gama inda dutsen, zai ga duwatsun dukkaninsu ga su nan, amma fa an kewaye su da gine-gine. An gane ko? Wa yas'a bainal milayn al-akhdarayn, to amma idan mutum ya taho daga Safa zai je Marwa, to ana son ya ɗan yi sauri, ya ɗan yi sassarfa tsakanin mil guda biyu koraye, sa'ayan shadidan, sassarfa mai tsanani ake so a yi. Wato kamar yanzu tunda gurin kamar yadda muka faɗa an gine shi a yadda yake a zamanance, to inda nan malamai suke magana ana son ka yi sassarfa ɗin, to an sa wani dogon kendir kore inda za a fara yin sassarfa ɗin, zuwa inda ake so a dakata nan ma an sa wani koren kendir na lantarki. Da haka to tsakanin wannan korayen kendira, to nan ne ake so in ka zo wajen ya zama za ka dinga yin sassarfa a madadin tafiya a hankali. In ka wuce daidai gurin shi ya zama maka kamar alama kenan, to shi kenan sai ka ci gaba da tafiya a normal. An gane ko? Wa dhalika lirrijali duna nisa, wannan zai tabbata ne ga maza kawai banda mata. Thumma yamshi hatta yarqa marwa, sai mutum ya tafi har sai ya je ya hau dutsen Marwa. Yasna'u alaiha mithla ma sana'a ala Safa, ita ma yayi irin abin da ya aikata a dutsen Safa, ya ma'ana ya karanta ya kabbara uku ɗin nan, ya karanta wancan addu'a la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda, shi ma zai karanta a can. Thumma yamshi, daga nan sai ya tafi hatta yarqa al-marwa hatta yarqa al-marwata fa yasna'u 'alayha mithla ma sana'a 'ala Safa. Wa hadha shawtun, to wannan zagaye ɗaya ne kenan. Ma'ana idan ka je ka fara ka hau dutsen Safa kai wannan addu'a, sai ka tafi zuwa Marwa, to kai zagaye ɗaya. An gane ko? Thumma min al-marwati ila Safa shawtun akhar, sannan idan ka taho daga Marwa kuma ka dawo Safa, to kai zagaye na biyu. Hatta ya timma sa'aya sab'ata ashwa, sai ya zama har ka cika kaiwa da kawowa din ya zama bakwai. An gane ko? Kaga kenan idan ka fara da Safa, ka hau Safa sai ka dawo Marwa, kaga ɗaya. In ka dawo Safa ya zama biyu. In ka koma Marwa, in ka ƙara dawowa Safa huɗu, in ka koma Marwa biyar, in ka dawo Safa shida, in ka koma Marwa, to kaga ka fara da Safa kuma ka ƙare da Marwa ke, tunda bakwai ake su ko? To shine abin da nan malamai suke magana a kai.
Wa hadha sa'yul Hajj lil mufrid wal qarin. Wannan shine sa'ayi ga duk alhajin da yaje zai ya niyyar yin ifradi ko kuma ya niyyar qiran. Wala yatahallalani ba'da. Idan sun yi shi, wanda suka yi ifradi da qiran, to ba za su cire tufafinsu na ihrami ba bayan kammala sa'ayi. Bal yabqa yani bi ihramihima, bari dai za su ci gaba da zama tare da ihraminsu. Wa huwa sa'yul umrati lil mutamatti. An gane ku? Da haka sai su ci gaba da zama da ihraminsu, ba za su cire ba. Amma shi wanda yake zai yi tamattu'i, to wannan sa'ayin na umara ne a gare shi. An gane ko? Wa yatahallal mutamatti'u min umratihi. Amma wanda shi ya tamattu'i aikin hajji, niyyarsa tamattu'i, to zai iya cire ihraminsa saboda umarar da ya gama. Bi taqsir sha'rihi, ta yanda za a je yayi kwaskwas, ya rage kashin kansa. Thumma yalbasu malabisa, daga nan kuma sai ya sanya tufafinsa irin na gida. An gane ko? Hatta idza kana yawm tarwiya, to haka zai ci gaba da zama kayan gida har sai ranar 8 ga wata na Dhulhijja, shi ake kira ranar tarwiya. Wa huwa yawm ath-thamini min Dhulhijja, shine 8 ga watan Dhulhijja. Ahrama al-mutamatti'u bil hajji min makani. Wanda ya niyyar tamattu'i da aikin haji, to daga inda yake sai kuma ya niyya ya daura ihraminsa sai ya fita aikin haji. An gane ko? Wanda shi wannan tamattu'i din shine majoritin abin da alhazai suke yi a yanzu. Kusan kashi 90 da wani abu cikin 100 na alhazai a dishi suke yi. Wa kaza ghayruhu min al-muhallin bi Makkah. Haka ma wanda ba mai tamattu'i ba cikin waɗanda suka yi niyya daga Makka wa qurbiha, ko kusa da garin Makka, su ma haka za su. Wa yustahabbu lahu an yaf'ala ma fa'alahu inda al-miqati. Kuma an so shi wanda zai tamattu'i kenan sai ya aikata irin abin da ya aikata a wajen miƙati min al-ightisali, na daga wanka, wa tatayyubi, da sanya turare, wa tanadhufi, da tsafta. Wa yatawajjahu jami'ul hujjaji ila Minan mulabbina. To daga ranar tarwiya, ita ranar tarwiya abin da ake yi, duk alhazai gaba ɗaya mana sai su fuskanta zuwa wato ainihin Mina, zuwa filin Mina, kuma suna masu talbiya. Shine abin da za su. Wa yusalluna fi Minan adh-dhuhra wal 'asra wal maghrib wal isha'a wal fajr. Kuma idan sun je filin Mina, a nan ake so za su yi azhar, su yi la'asar, su yi magariba, su yi isha, su yi asuba. Ma'ana duk sallolin nan guda biyar a nan za a yi su. Bi qasrin ruba'iyya, amma duk mai raka'a huɗu sallar to su yi mata ƙasar. Min ghairi jam'i, kuma sannan ba za su yi jam'i ba, ma'ana ba za a haɗa azahar a nan take a tashi a yi la'asar ba. Za a yi azahar raka'a biyu a lokacinta, in la'asar ta yi a yi raka'a biyu a lokacinta, magariba a yi ta raka'a uku a lokacinta, isha raka'a biyu a lokacinta, sannan asuba ita ma a lokacinta. Da haka ba za a haɗe azahar a ce ba za a haɗa ta da la'asar ba, ko jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, duk ba za a yi ba. Magariba a ce za a haɗe ta da isha, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, duk ba za a yi ba. To shine abin da ake yi a Mina. An gane ko? Thumma fi sabihatil yawm at-tasi', sannan asubar wayewar garin ranar 9 ga wata. Ranar 9 ga wata ranar yaushe kenan? Kaga ya zama ranar Arfa. To yasirul hajju ila Arafata, sai alhazai gaba ɗaya sai su tafi zuwa Arfa. Fa in tayassara lahu, idan ya samu gashi Alhaji, an yanzila bi Namira, ya sauka a gurin da ake kira Namira, ila zawali, har sai rana ta yi zawali yana gurin, to fa hasan, wannan yayi kyau. In ya samu dama sai ya sansani a gurin da ake kira Namira, in ba a samu dama ba shi kenan sai ya wuce. An gane ko? Amma an san samu ne a zauna a nan har zawal.
Wa idza zalat ash-shamsu, idan rana ta zawali, khataba al-imamu aw na'ibuhu, sai liman, babban liman na ƙasa wanda a ƙasar Saudiya limamin yake, to babban liman ko shi ko na'ibinsa, to sai ya yi wa mutane khutba, khutbatan qasiratan, gajeriyar khutba. Thumma yusalli adh-dhuhra wal 'asra qasran, sai kuma ya salla azhar da la'asar qasr wa jam'an, kuma jam'i, jam'u taqdim, ma'ana za a yi azhar raka'a biyu, ana sallamewa a tashi a yi iqama, a yi raka'a, a yi la'asar raka'a biyu. An gane ko? Za a haɗa su ne, kiran sallah ɗaya, iqama biyu. Kaga za a yi kiran sallah kafin azhar, sannan a yi mata iqama kuma a yi raka'a biyu. Da an gama a yi iqama, a yi la'asar fi waqti dhuhri, a lokacin azhar. Thumma yadkhulu Arafa, to daga nan kuma sai mutum ya shiga filin Arfa ɗin sosai. An gane ko? Kenan wanda ya samu sansani a Namira shi ake wannan magana. In bai samu ba, duk inda aka ware aka ce nan ne filin Arfa, to mutum da ya zama yana wajen, domin ita tsayuwar Arfa ɗin shine aikin hajji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wa yajibu ala al-hajji an yatayaqqana annahu fi dakhil hudud Arafa. Lallai ne Alhaji ya tabbatar da cewa fa a wannan rana ta Arfa, to fa ya shiga, yana zaune ko yana tsaye ne a iya gurin da aka iyakance aka ce nan ne filin Arfa, to ya tabbatar a nan yake a tsaye. An gane ko? Ka kenan idan ya tsaya wajen filin da aka ce shine Arfa, to aikin hajjin gaba ɗaya ma zai. Wa yastaqbilu alqiblata, ya kalli alqibla, wa yarfa'u yadayhi, ya daga hannayensa, ya da'u, yayi addu'a, wa yulabbi, kuma yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, zuwa ƙarshe. Wa yahmadu Allah, yayi yabo da godiya ga Allah. Wa yajtahidu fi tadarru'i, ya dage wajen ƙasƙantar da kansa ga Allah. Wa dhikri, da ambatan Allah. Wa du'a'i, da yin addu'a, fi dhalika al-yawm al-azim, a wannan rana mai girma. Wa afdalu ma yuqalu fi dhalika al-yawm, mafificin abin da za a faɗa a wannan ranar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wani zikiri da za a ranar Arfa, to bai kai wannan daraja ba. An gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato manzo Allah ya ce mafi falalar abin da ni annabi na faɗa da kuma annabawan da suka wuce bayana, an gane ko, min qabli, to shine wannan zikirin. Da haka yin wannan zikirin a ranar Arfa, musamman ga Alhaji, to ya fi kowanne. Wa yakunu fi dhalika al-yawm muftira, kuma lalle Alhaji a ranar Arfa ya zama bakinsa buɗe, baya azumi. An gane ko? Wanda bai je ba, wanda bai je aikin hajji ba, shine ake so ya azumi. Amma shi Alhaji ba a son ya yi azumi, li'annahu aqwa lahu ala al-ibada, domin rashin yin azumi ya zama ya ci ya ƙoshi, wannan zai fi bashi karsashi da ƙarfi wajen dagewa da addu'a ko da ibada. Wala yazalu waqifan, ba zai gushe ba yana tsaye a filin Arfa, mutadarri'an, yana mai tawadu, mutadhallilan, yana mai kaskantar da kansa, ila an taghruba shams, har sai rana ta faɗi ma. Yini ake a wannan filin har sai rana ta faɗi. Da haka sai a yi ta addu'a, a yi ta zikiri, karatun Alƙur'ani ne, zikiri ne, hailala, salati, istighfari, addu'a. Mutum ya tayi ya canza, in yi wannan ya gaji ya canza, in yi wannan ya gaji ya canza, ya tayi. To haka ake so har rana ta faɗi. Fa idza gharabat, idan rana ta faɗi, afada min Arafa Bi sakina, to sai alhazai kuma su taho cikin natsuwa. Wa yasiru mulabbiyan, Alhaji ya taho yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, hatta ya'tiya Muzdalifa. Tun daga Arfa ya taho har sai ya je Muzdalifa. An gane ko? Yanzu kuma kaga an bar Arfa da daddare, bayan rana ta faɗi an tafi Muzdalifa. Fa yusalli bihal maghriba wal isha jam'an, kuma sai ya yi sallan magariba da isha a can Muzdalifa ɗin, kuma a tare zai jam'i zai yi su. Wa ya kusuru isha, isha kuma raka biyu zai yi ta, yi mata ƙasar. A ina zai yi sallar magariba da isha? Muzdalifa. Wa rukhisa lidha'afati an yakhruju min Muzdalifa bilayl. To an yi sassauci ga masu rauni, kamar wanda suka tsufa ko marasa wadatacciyar lafiya ko wani abu makamancin wannan, to su an yi musu sassauci, za su iya barin Muzdalifa da daddaren. A cikin daren kawai tun kafin alfijir ya keto sai su bar filin Muzdalifa. Wa ya baƙal ƙawiyu fi Muzdalifa, amma wanda yake da ƙarfi da karsashi, to shi sai ya ci gaba da zama a Muzdalifa hatta yusalli al-fajr, har sai an yi sallar asuba yana wannan fili. An gane ko? Da haka ita ma Muzdalifa, kaga kenan Muzdalifa abin da ake so in an je can a haɗa magariba da isha jam'i, kuma isha ƙasar shi ma dai a yi ta ambatan Allah da zikiri da salati da karatun Alkur'ani da hailala da makamantansu. Idan mutum yana da rauni, tun da daddare kawai sai ya bar Muzdalifa ɗin. Idan kuma mutum yana da jin ƙarfinsa, to sai ya zauna har sai in an yi sallah asuba tare da shi. Thumma yastaqbilu al-qiblata, daga nan sai ya kalli al-qibla, wa yahmadu Allah, ya yabo da godiya ga Allah, wa yukabbiruhu, ya girmama Allah, wa yuhalliluhu, ya wato ya dinga kadaita Allah da cewa la ilaha illallah, hatta yusfira jiddan, har sai gari ya waye sosai. An gane ko? Bayan asuba din zai ta yin zikiri da aka faɗa har sai gari ya yi sha ya waye, ta yadda in ka hango wani, in ka san shi, zaka ce wancan wani. Thumma yadfa'u min Muzdalifa, to daga nan sai ya matsa ya bar Muzdalifa qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta fito, wa alaihi sakinatu, kuma akwai ya zama akwai natsuwa a tare da shi Alhaji. Mulabbiyan, yana mai talbiya, wa yaltaqitu saɓa hasayatin min at-tariqi. Idan ya taho daga Muzdalifa ɗin nan ba kafin rana ta faɗi, to sai ya tsaya ya tsinci tsakon kwani a hanya, hatta idza ata jamratul Aqaba, har idan ya zo jamratul Aqaba, ramaha bi sab'i hasaya, sai ya jefe ta da abun jifa, duwatsun jifa guda bakwai. Yukabbiru ma'a kulli hasa, kowace tsakuwa in zai jefa sai ya ce Allahu akbar, sannan sai ya jefa. An gane ko? Jamratul Aqaba guri ne wanda kamar yadda ya zo cikin siyar, wato guri ne wanda asali lokacin da Allah ya bawa Annabi Ibrahim umarni ya yanka ɗansa Ismail, to wajen ya zo da shi ɗan zai yanka. To shine shi ɗan ya biyo shi, sai yake ƙoƙarin ya hana shi ta hanyar wasu wasansa, cewa yanzu kai sai da kai shekara wajen 100 a duniya, sannan baka haihu ba, sannan kuma Allah ya baka ɗan, yanzu ga ɗan ya zo ya girma yadda za ka iya cin moriyarsa, kuma yanzu a ce ka yanka shi, kuma ka yadda ka bi umarnin Allah ka yanka shi. To shi ne Annabi Ibrahim sai ya ɗauka sai ya jefi shaɗan. An gane ko? To shi ne mu ma aka shar'anta mana, duk da cewa mu ba shaiɗan ɗin ne tabbas a wajen za a jefa ba, amma an ce mu kwaikwayi Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Da kuma ka akwai mutanen mu wanda wani ma idan ya zo jifan, tunda an ce jifan shaiɗan ne, sai ya dura ashar sannan ya jefa, ko kuma ya samu wata gingime mai dutse, a madadin tsakuwa ce ake so kar ta wuce gabar ɗan yatsa girmanta. An gane ko? Kamar girman gujiya, kar ta wuce haka, sai ya zama ita za ka ɗauka, in za ka jefa Allahu akbar sai ka jefa. Ko ba wani tabiya za ka yi wai jifa sai ka ji a ita jamratul Aqaba ɗin, An yi wani dogon gini a tsakiyarta kuma an kewaye ta da katanga. Da haka in kai jifan, abin da ake so ya fada wannan gurin da aka kewaye. An gane ko? Amma da yawa sai ka ga mutanenmu suna nema su yi wani abu daban. Wani ma sai ka ga ransa ya ɓaci, ya ɗau takalminsa shi zai jifa da shi. Wannan gaskiya ba shi da asali. Wa yaqta'u talbiya, a daidai wannan lokacin ne idan ya zo jifa sai ya dakata da yin talbiya. Thumma yanharu hadaya, sannan kuma sai ya soke hadayarsa. Kaga wannan ranar yaushe ne ake yin wannan jifan kenan? Ha? Ranar 10 ga wata kenan, ko ranar sallah kenan, sallar layya. Dan haka Alhaji sai ya soke dabbarsa ta hadaya. An gane ko? Da kuma dama kamar yadda muka faɗa, yanzu ba ko ina ba kowa ne ba ma za ka ga dabbar ba yanzu kwata-kwata. Dama an riga an cire a cikin kuɗaɗen da ake biya, an ware kuɗin dabbobin, kuma za a je can a yi musu rijista ta hanyar intanet, a yi maka namba, a yi wa ragonka namba. Kai ne na 655,000, to ragonka ma gashi nan an mai namba. Da haka gashi nan a kwamfutar su, kuma gashi nan a ƙasa ragunan za a je a soke su ko a yanka su na yankawa ne ba tare da wata tangarɗa ba. An gane ko? Wa yustahabbu an ya'kula minhu, an so in an samu dama mutum ya ci wani nama daga cikin wannan nama na hadayar. Thumma yahliqu ra'sa, daga nan kuma sai mutum a ranar sai ya je ya yi saisaye. Thumma yatufu tawaf al-ifada, to daga nan kuma sai ya zo ya yi tawafin da ake kira tawaful ifada. Tawaful ifada wanda Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku kwararo ta inda mutane suka kwararo. An kira shi tawaful ifada saboda irin duk Alhaji kowa a ranar zai yi, kowa a lokacin ake so ya yi. Yace sa za ga dawafi ne da ake samun cikowa matuƙa. An gane ko? Wa yas'a sa'yal hajji in kana mutamatti'a, sannan zai yi tafiya irin ta, wato zai yi sa'ayi irin na aikin hajji idan ya zama mutan mai yin tamattu'i ne shi, aw kana mufridan, ko kuma mai ifradi ne, aw qarinan, ko mai qirani ne. Walam yas'a ma'a tawafil qudum, amma ba zai yi tafiya tare da wato yin tawafil qudum ba. Was sunnatu tartibu hadhihi al-a'mal, abinda yake sunna waɗannan ayyukan a ranar sallah a jera su ake so, shine sunna. Ma'ana arrami, kaga farko ranar sallah abinda ake so Alhaji yayi jifa, shine menene a farko. To daga jifa kuma fadhabhu, sai yanka dabbar hadaya. Na uku kuma falhalqu, sai yin aski talkwabo, aw taqsiru, ko saisaye. An gane ko? An ba Alhaji zaɓi ko wanda ya umara cewa yayi saisaye ko kuma yayi talkwabo, amma talkwabo shi aka fi so idan a can ne, domin Allah ma madaukakin sarki shi ya fara gabatarwa a cikin suratul Fath: wa laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kuna masu talkwabo da kawunanku ko kuma kuna masu saisaye. Allah ma sai da ya fara gabatar da talkwabo. Haka ma ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma, wato rahimallahu almuhalliqin, masu yin talkwabo Allah ya musu rahama. Sahabbai suka ce wal muqassirin ya Rasulullah, hadda masu saisaye ma ya manzon Allah? Manzon Allah ya ƙara cewa rahimallahu muhalliqina, Allah ya rahama ga masu yin talkwabo. Sahabbai suka ƙara cewa wal muqassirina. Annabi ya ƙara cewa rahimallahu muhalliqina. Sahabbai suka ce wal muqassirina. To ana ukun ne Annabi ya ce wal muqassirina. To sannan masu saisaye, kaga su masu talkwabo Annabi ya roƙa musu rahama sau nawa? Sau uku. Sannan kuma masu saisaye sau ɗaya. Amma wannan malamai suka ce ana magana aikin hajji ne. In a zaman gida ne yin saisaye ya fi talkwabo.
An gane ko? Musamman duba da hadisan da manzo Allah ya bayyana, wato sifa ta khawarijawa, yana daga sifar su kullun za ka gansu taltal, kansu taltal, ba sa yin wato ainihin saisaye. An gane ko? To dan kai kama da su a zaman gida sai ka dinga yin saisaye, ya fi a ce kana yin taltal. Idan haka waɗannan abubuwan guda uku su ake so a yi a jere: jifa, daga nan sai yanka, daga nan kuma sai menene? Sai aski. Fa in qaddama wahidan minha ala akhar, dama idan da Alhaji zai riga yin wani akan wani, misali ka gana an fi son ka fara jifa, sannan yanka, sannan aski. To misali sai ka fara yin aski, sannan daga baya ka zo kai jifa, sannan daga baya ka zo kai yanka, to fala haraja, ba laifi a ba laifin, ba za a ce ka yi wani zunubi ko sai ka yi wata kafara ko wani abu makamancin wannan. Wa idza fa'ala ithnaini min thalathati a'mal, idan da mutum zai yi abu biyu daga cikin ayyukan nan guda uku, rama jamra, jamratul Aqaba, misali ya jefi jamratul Aqaba, wal halq, sannan ya aski, aw taqsir, ko ya saisaye, wa tawafu ma'a sa'i, sannan ya dawafi tare da sa'ayi, in kana alaihi sa'ayun, idan mai sa'ayi din ne, tahallala, to wannan ya fita daga aikin hajji, at-tahallul al-awwala, amma fita na farko. Wato fita daga aikin hajji akwai na ɗaya, akwai na biyu. To in mutum ya wannan, yayi na ɗaya. Wa halalahu kullu shay, komai ya halatta a gare shi, haruma alaihi bil ihrami, wanda aka haramta masa saboda ya sa ihrami. An gane ko? Kaga mutum ya sa ihrami, mun karanta akwai abin da aka hana shi, kamar sanya turare, kamar yanke farce, aske wani gashi a jikinsa, an gane ko, da saduwa da iyali. To amma idan yayi wannan a ranar sallah, to duk waɗancan abubuwan sun halatta a gare shi illan nisa, sai da saduwa da iyalin ne kawai shine bai halatta a gare shi. Amma zai iya yin aski, zai iya yanke farce, zai iya wato shafa turare. Fa idza fa'ala thalathata, idan ya aikata duka ukun, tahallala, to ya fita daga aikin hajji, at-tahallul akbara, fita daga aikin hajji babba. Fa yahillu lahu kullu shay'in hatta nisa, to a nan kuma komai ya halatta a gare shi, hatta na mata din, ya sadu da iyalinsa ya halatta. Wa yabitu bi Minan lailatal hadi ashar. Wannan shine abin da ake yi a ranar sallah. An gane ko? Eh, shine abin da ake yi a ranar sallah. To sai kuma ya ce a ranar 11 ga wata, wa yabitu bi Minan, ya je ya kwana a Mina, lailatul hadi ashar, a ran 11 ga watan hajji, aikin hajji, wa Thani ashara, da kuma 12 ga wata, wujuban, wannan dole. Da haka ranar 11 da 12 sai ya je ya dinga kwana a ina? A Mina. Wa yamri jamarat thalatha, kuma zai jefi jamrori guda uku, yawmal hadi ashar, a ranar 11 ga wata, badi'an bisughra, yana mai farawa da karamar ita jamra ɗin. Ita gurin da ake jifan kala uku ne: akwai ƙarami, shine na farko, akwai tsaka-tsaki wanda madaidaici, shine na biyu, akwai babba, shine na uku na ƙarshe. To idan zai fara, zai fara ne da ɗan ƙaramin, thumma al-wusta, sannan sai na tsakiya, thumma al-kubra, sannan sai wanda ya fi girma. Wa kadhalika fil yawm ath-thani ashar, haka ma ranar 12 ga wata. Wa yabda'u waqtu ar-ramy min az-zawali, shi lokacin jifa yana farawa ne daga lokacin da rana ta zawali, ila tulu'il fajr, har zuwa al-fajr ya keto. To daga lokacin ake yi, tun daga rana ta zawali a ranar 11 ɗin, to za a yi ta jifa har alfajir ya keto. Wa idza rama al-jamrata as-sughra, idan mutum ya jefi jamra karama, sunna lahu an yataqaddama qalilan an yamini, an sunnanta masa sai ya dan matsa kaɗan dama da shi, wa yaqumu, sai ya tsaya, mustaqbil al-qiblata, yana mai kallon al-qibla, rafi'an yadayhi, yana mai daga hannunsa, ya da'u, yana addu'a. An gane ko? Shi ma wannan gurin Ana sa ran in mutum ya addu'a Allah yana karɓa. An gane ko? Wa idza ramal jamratal wusta, idan ya jefi jamra ta tsakiya, sunna lahu an yataqaddam, an sunnanta masa sai ya matsa, wa ya'khudha dhata shimali, amma sai ya ɓangaren hagu, wa yastaqbilu al-qiblata, ya kalli al-qibla, wa yaquma tawilan, ya daɗe a tsaye, ya da'u, yana addu'a, rafi'an yadayhi, yana mai miƙa daga hannayensa sama. Wala yaqifu ba'da jamratil Aqaba, amma ba zai tsaya ba bayan jamratul Aqaba. Fa in arada an yata'ajjala fa innahu yajibu alayhi, idan ya so ya gaggauta to ya wajaba a gare shi an yakhruja min Mina yawm ath-thani ashar, ya fita daga Mina a ranar 12 ga wata, qabla ghurubi shamsi, kafin rana ta faɗi. Fa in gharubat alayhi shamsi, idan rana ta faɗi a kansa, fi Minan, yana can Mina, mukhtaran, kuma shi ya zaɓa ka, wajaba alaihi mabitu lailatal thalith ashar, to dole sai ya ƙara kwana 13 ga wata. An gane ko? Tunda da gangan ya bari rana ta faɗa yana. Thumma idza arada an yakhruja min Makkata, sannan idan ya so zai fita daga Makka, wajaba alaihi an yatufa tawaf alwada', to a nan kuma dole ne zai yi dawafi na bankwana. Ma'ana idan mutum ya gama wannan, kaga ya gama aikin hajji, yana so zai fita daga Makka, kila sannan zai je Madina yi ziyara, ko zai tafi gida ko wani abu. To shi ɗakin Ka'aba, tun da duk duniya babu inda yake sai a nan Makka, to kafin ka tafi sai ku sallama ta hanyar yin dawafi. Kaga in kai dawafi to kai ban kwana da shi kuma, sai kuma Allah ya kaddara dawowa zuwa gaba. To shi wannan dawafin wada din shi ma abu ne wanda yake lalle sai an yi shi. Wa yaj'alu akhir ahdihi bil bait tawaf, sai ya zama ƙarshen alƙawarinsa da ɗakin Ka'aba shine dawafi. Kana gama dawafi to kuma magana ce ta zaka tafi yanzu. An gane ko? Kamar misali ƙila kai ka je an sai aka ce to ai rana kaza za ku tashi, jirgin ku ku ne mai lamba ta kaza, da haka jirgin ku zai tashi gobe ko yau da daddare za ku tashi. To kaga yau sai ka je kai ta dawafin ka, dawafin ban kwana, tun da daddare yau za a tashi. An gane ko? To wannan shi ake kira tawaful wada. Wa yasqutu hadha tawaf an al-ha'id wan nufasa, amma wannan tawafin yakan saraya ya zama babu shi ga matan da take haiba ko matan da suke yin haiba ko matan da naƙuda ta zo musu suka haihu, to su ba zama dole a kansu. An gane ko? Suna da wannan larura, ba a yin tawafi da haiba, ba a yin tawafi da nifas. Wannan kaji ya kai ɗan uwa, wannan shine aikin haji yadda kaji haka haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yi aikin haji. Wanda wannan hadisi, hadisin Jabiru, shi ya bayyana mana wannan. A dukkan wani bayanin aikin haji, malamai suka ce babu wani hadisi da ya fi wannan hadisin bayyana ƙararren yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya wato yayi aikin haji. An gane ko? Albabul khamis, babi na biyar, fil amakin allati tushra'u ziyaratuha fil Madina. Yanzu babi na biyar zai mana bayani game da idan mutum ya je ziyara Madina, saboda ka'ida ne in dai aka je aikin hajji to kuma akan je ziyara Madina. Duk da cewa a Madina babu wani abu ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi a matsayin aikin hajji. Za ka ji duk abubuwan da aka yi magana nan babu su a Madina. Daga ɗakin Ka'aba ne sai gurin da ake Safa da Marwa yake, sai Mina, sai Arfa, sai Muzdalifa, sai Jamratul Aqaba, ko? To duka ai duk a area Makka suke, ko? To kaga a Madina ita babu wani guri da ake yin wani abu na aikin hajji. To amma Madina tana da falala, akwai waɗansu abubuwa masu daraja wanda ake so musulmi sai ya amfani da wannan dama tunda ya je ƙasar, kuma sai ya kai ziyara domin samun dacewa. Wa fihi masail, akwai matsaloli da yawa. Al-mas'alatu al-ula, mas'ala ta farko, ziyaratu masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin guraren da ake kai ziyara a Madina shine ana kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Yusannu ziyaratu masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam, an sunnanta kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yashuddu ar-rahl wa shaddu ar-rahl ilayhi, kuma za a iya hawa siddi a yi guziri, kamar yadda a ce a biya jirgi ko mota ko jirgin sama ko na ƙasa ko na ruwa domin a kai ziyara zuwa ga masallacin. Fi ayyi waqtin min ayyamin sana, a kowanne lokaci cikin kwanakin shekara, to shari'a ta ba da dama a kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'an akana zalika qabla al-hajj am ba'da. Wannan duk ɗaya ne, ya kasance kafin aikin hajji ne ko bayan aikin hajji, duk kana da dama ka kai ziyara. Ya danganta da yanayin yadda, wato in kamar aikin hajji ne an tafi yadda hukumomin aikin hajjin suka tsara, an gane ko, da yadda lokaci ya bayar. Walaysa laha waqtun khas, babu wani keɓantaccen lokaci da aka ce sai a iya shi ne kawai za a kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala dakhala laha fil Hajj, kuma ba a shigar da ziyara Madina cikin aikin hajji ba, baya cikin aikin hajji. Walaysat min shurutihi, baya cikin sharaɗan aikin hajji. Wala min wajibatihi, baya cikin wajibabbin aikin hajji kai ziyara. Lakin yanbaghi liman qadima ila alhajj, sai dai ya kamata ga duk wanda ya je aikin hajji an yazura masjidahu sallallahu alaihi wa sallam qabla ada'i fariidati alhajj aw ba'daha. Ya kamata ga duk wanda ya je aikin hajji ya kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin aikin hajji ko bayan aikin hajji. Wa bi khassatin man yashqu alaihi safaru ila hadhihi al-amakin, musamman ma wanda ba kasafai yake samun dama da yalwar yadda zai dinga ziyartar waɗannan gurare masu albarka. Aikin hajji nan kila ma biya ma aka yi, ko kuma kila wata 'yar dama ce ta zo maka, ba lallai ta ƙara zuwa maka ba a rayuwa. To kaga ya kamata lallai sai mutum ya zama yayi wannan. Falau marra al-hujjaj bil masjid an-nabawi, idan alhazai suka je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sallu fihi, suka yi sallah a ciki, lakana arfaqa bihim, to da wannan ya fi sauƙi a gare su, wa a'zama li ajrihim, kuma zai dada girmama ladansu. Wa la jama'u bainal husnayayn, kuma da sun hada tsakanin kyawawan abubuwa guda biyu, ada'u faridatul hajji, bayan da sauke faralin aikin hajji, wa ziyaratul masjidin nabawi lis salati fihi, da kuma kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin a yi sallah a ciki, ma'al ilmi, tare da cewa kama sabaka, kamar yadda ya gabata, bi anna hadhihi ziyarata, lalle ita wannan ziyara laysat min mukammilatil hajji, ba ta cikin kammalallin aikin hajji, wala dakhala laha fihi, kwata-kwata ba a shigar da ita a cikin aikin hajji ba. Fal hajju kamilun, aikin hajji zai zama cikakke, wa tamun, zai zama gamamme, biduni hadhihi ziyara, ko da ba kai wannan ziyara din ba. Wala irtibata bainahuma, babu haɗuwa tsakaninsu, wa bainal hajji, da aikin hajji, albatta kwata-kwata, kowanne zaman kansa yake. Wal adillatu ala mashru'iyyati shadd ar-rihal li masjidihi sallallahu alaihi wa sallama, dalilan da suke nuna an shar'anta a biya kuɗin jirgi ko sauran abun hawa domin a je kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, was salatu fihi, ay sallah a ciki, kathira, to dalilai ne masu yawa. Min ha, daga ciki na ɗaya, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihalu, ba a hawa siddi ko a ɗaura siddi don a yi tafiya mai nisa, illa ila thalathati masajid, sai dai idan masallatai uku za a je. Ma'ana ba za addinin musulunci ya hana ka hau abin hawa ka yi tafiya mai nisa don ibada, an gane ko? Don ibada, ba wai ziyara. Inda ziyara ce ta buɗe ido, wannan addini ya ba da dama. Wa qul siru fil ardi wa afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim.
Kaga wannan tafiya ce ta buɗe ido. Daga nan ka tafi America, ka je Ingila, ka je Saudiya, ka je ina ne. Wannan tafiya ce ba ta ibada ba. Misali, ka je ne ta buɗe ido, wannan daban. Wannan hadisi yana magana ka je, babu addini bai yadda a hau siddi a tafi wani guri mai nisa don ibada ba. Ma'ana ya zama wannan tafiyar ana neman kusanci zuwa ga Allah da ita, illa ila thalathati masajid, sai dai idan masallatai guda uku za a je. Kaga na ɗaya almasjidil haram, masallacin ɗakin Ka'aba, masallaci mai alfarma. Wa masjidin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina. Wa masjidil Aqsa, sai kuma masallacin Baitul Maqdis wanda yake Palestine, wanda yanzu ɗin nan yana hannun Yahudawa, Allah ya kwato mana shi. Waɗannan masallatan guda uku su kaɗai ne shari'a ta yadda a hau siddi, ma'ana a biya kuɗin jirgi kamar a yanzu, ko na ruwa ko na ƙasa ko mota ko wani abin hawa a tafi a je a kai ziyara. To sai waɗannan guraren daban, an gane ko? Iya waɗannan guraren kawai su ne ake yi ta'abbudan wa taqarruban ila Allah, dan bauta da neman kusanci zuwa ga Allah. An gane ko? Haka ne idan da mutum zai biya kuɗin jirgi ko ya hau abin hawa ya yi wata tafiya ya je wani waje, an gane ko, dan neman wato kusanci zuwa ga Allah da zuwan wannan gurin, wannan ya saba wa wannan hadisi. Shi yasa kamar yadda Sheikh Albani cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo wani athari na Abi Hurairah radiyallahu anhu. Abi Hurairah ya ga wani ya shirya zai hau dokinsa zai yi tafiya zuwa yankin ƙasar Misr, ƙasar Egypt kenan a yanzu, nan yankinmu na Afirka, domin wai zai kai ziyara zuwa ga dutsen nan da ake kira Tur, wanda Allah ya riƙa magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda akwai sura masu kutun da guda, Suratul Turi. Kai sai da Allah ya rantse da dutsen wa Tur, an gane ko? To wani sai shirya zai je kai ziyara wannan dutsen, amma Abi Hurairah da ya tambaye shi ina za ka, yace zai kai ziyara ne taqarruban wa ta'abbudan lillah ila Tur, wato zai je kai ziyara dan bauta da neman kusanci zuwa ga Allah zuwa ga dutsen Tur. Sai Abi Hurairah ya hana shi, yace ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An gane ko? Ina kuma ga wani, ka duba wannan dutsen yana da daraja, yana da albarka, Allah ne yake magana da Annabi Musa a wajen. An gane ko? Kamar yadda Ibn Uthaymin a cikin tafsirinsa, tafsir Ibn Uthaymin, da ya zo fassara tafsirin Wattur, to shine ma ya tattauna cewa wannan dutsen lalle yana da daraja, domin Allah ne yake magana da Annabi Musa. An gane ko? Amma ya tattauna cewa da dutsen Tur da kuma dutsen wato Alhira, wanda kogon Hira yake cikinsa, wanda aka fara yi wa manzan Allah wahayi na Alƙur'ani, aka sauka masa da Ikra zuwa malam ya'lam. To da wannan dutsen na Hira da dutsen Tur, wanne ya fi daraja? An gane ko? To kaga ashe dutsen yana da daraja. To shine ya tattauna abinda malamai suka rinjayar da dutsen Tur yana da daraja matuƙa, amma dutsen da kogon Hira yake ciki ya fi shi daraja. Saboda abu biyu. Abu na farko, annabin da ya fi Annabi Musa daraja shine ya shiga dutsen Hira din, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan littafin da ya fi na Annabi Musa daraja shi aka saukar a cikin dutsen Hira. An gane ko? Da haka kogon Hira ɗin nan da dutsen yake ya fi daraja. To alayi hali ina nuna wato dutsen Tur kaga yana da daraja, amma ga shi Abi Hurairah wani zai je ya kai ziyara musamman ta bauta ga Allah subhanahu wataala ya ce kar ya ci. An gane ko? Ina ga mutanenmu yanzu, zai ga mutane daga nan Kano ko duk shekara ko duk wani watanni daga nan sai a biya kuɗin mota ko a hau mota a tafi zuwa Sokoto a kai ziyara ko baran Shehu Usman Dan Fodi. To ina ka samu wannan? An gane ko? Ko kuma nan Kano musamman wannan watan ana yin wani abu da ake cewa waliyai, sai ya zama mutane waɗansu daga ƙasashen Afirka, wasu daga ina ne, sai a tattaru a kai ziyara wata makabarta. To kaga wannan duka ya saba wa wannan zahirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ba a kai ziyara wani guri dan bauta ga Allah In dai ba waɗannan guraren da wato ainihin manzo Allah ya faɗa. Wannan hadisi muttafaqun alayh. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, salatu fi masjidi hadha khairun min alf salatin fi ma siwahu. Sallah ɗaya tak a masallaci na wannan, to ya fi sallah 1000 a masallacin da ba nawa ba. An gane ko? Ma'ana yanzu da zaka je ka samu sallah azhar, ka yi sallah azhar ko ka yi nafila raka'a biyu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to idan ka zo nan masallacin na Jambulo sai ka yi 1000, sannan ladanta zai kai wancan guda ɗaya. An gane ko? Kaga sallah 1000, kaga a rana sallah muna yin salawatul khams ne, salloli ne guda biyar. To kafin baka tara sallah 1000, sai ka yi sallah wajen wata 6, sannan za ta baka sallah 1000. To sallah ɗaya a masallacin manzon Allah malam, sai ka yi sallah 1000 a nan masallacin, sannan ladanta zai kai wancan. Illa al-masjid al-haram, sai dai in a masallacin Ka'aba kai. Shi kuma masallacin Ka'aba malam, in kai sallah ɗaya a ciki, shi kuma sai ka yi sallah a nan masallacin kamar 100,000, sannan za ta kai wancan 100,000. Kaga sallah 100,000, sallah biyar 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 a rana, kafin ka iya yin sallah 100,000 sai ka shekara 50 da yan kai. Shekara 50 za a yi kafin ka samu sallah 100,000. A ka san waɗannan guraren suna da daraja ba. Fa hadhihi nusus, waɗannan nasusa, tadullu ala mashru'iyyati ziyarati masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam li salati fihi, suna nuna muhimmancin da shar'anta ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ai sallah a ciki, li fadliha, saboda falalan masallacin, wa mudafa'ati ajriha, da ninnin kaladan da ake yi. Wa yadullu aidan ala annahu yahrumu shadd ar-rihal, kuma wannan ya nuna haramun ne a hau siddi, a hau jirgi, li ghairi hadhihi al-masajid thalatha, inda ba waɗannan masallatan ba guda uku, li qasd al-ibada, inda da niyyar bauta ne. Fala tushra'u ziyaratu, ba a shar'anta kai ziyara ba, wasafaru, da yin tafiya, li ayyi makanin fi anha'il ma'mura, da duk wani guri a bangarori daban-daban na duniya. Babu inda aka yadda a yi tafiya a je a kai ziyara wani guri don bauta. An gane ko? A duniyan nan kakaf babu, illa fi hadhihi almasajid thalatha, sai dai kawai waɗannan gurare guda uku, masallatai. Wa qasr almadinati lis-salati fi masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam mashru'un fi hadd ar-rijal wan nisa. Nufatar Madina domin mutum ya je ya salla a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne da aka shar'anta wa maza da mata. Lima taqaddama min umuri al-adillati as-sabiqa, saboda abin da ya gabata na dalilai da suka wuce a baya, na umumin dalilai da suka wuce a baya. Amma kaifiyatu ziyara, amma yanayin da ake bi wajen kai ziyara, fa idza wasala al-musafiru ila al-masjid, idan matafiyi ya je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ustuhibba lahu an yuqaddima rijlahu al-yumna, an so ya fara sanya kafarsa ta dama, hala dukhulihi al-masjid, daidai lokacin da zai shiga masallaci. Wa yaqulu du'a al-mashru'a inda dukhuli ayi masjid, sai kuma ya karanta addu'ar da aka shar'anta, ba ma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba, duk wani masallaci, ko da wannan masallacin in zaka shiga akwai addu'ar da aka ce ayi. To irin wanda kake yi a nan masallacin unguwarku, to in ka je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma irin ta zaka yi. Ita ce: bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. An gane ko? Wanda wannan ɗaya ce daga cikin addu'o'i da suka zo na shiga masallaci, akwai kaloli da yawa, to sai ka zaɓi dai wata sai ka yi. Walaysa li masjidihi sallallahu alaihi wasallam dhikrun makhsus, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a rawaito wani zikiri daban da ake yi in za a shiga ba. Thumma ba'da zalika yusalli raka'atayn. Dan kun ga ana samun wasu zaka je idan sun je za su shiga masallacin manzon Allah, sai ka ji suna ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wani ma ka ji ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka, sai ya tsaya a bakin kowa ba ya karanta wannan inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira. To babu dai wani zikiri keɓantacce da ya inganta Daga Allah ko manzansa cewa za a shiga masallacin manzan Allah sai an karanta. Kawai dai zikiri ake yi irin normal yadda ake yi a masallatai, sauran masallatai. Thumma ba'da zalika yusalli rak'atayn fi ayyi makanin fil masjid. To daga nan kuma in ka shiga shi ma duk inda ka samu a masallacin sai ka sallah raka'a biyu, tahiyatul masjid ɗin nan da ake yi kamar yadda kake a masallacin unguwa. Wa in sallaha fi rawda fa huwa afdal. Amma idan da zaka samu dama kayi nafilan a daidai inda ake kira rawda, wannan shi yafi. Rawda wani guri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Bukhari ya ce ma baina baiti wa minbari rawda min riyadil janna. Da tsakanin gidana zuwa minbarina to dausayi ne daga dausayin aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wannan kaga ai ba ƙaramin falala bace. Don da zaka samu kai nafila a wajen, wannan shine abin da yake. An gane ko? Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin gidana da kuma minbarina dausayi ne daga dausayin aljanna. Hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Wa man zara masjidahu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanbaghi lahu an yuhafiza ala ada'i salawat al-khams fihi, ya kamata ya kiyaye wajen bayar da salloli guda biyar a ciki. An gane ko? Sai ka kula da lokacin da ake tada sallah a masallacin manzon Allah. Dama ga lasifika gaggau duk garin ana ji. Da haka daga hotel ɗinka sai ka kula yaushe ake azahar. To sai ka kiyaye tun kafin ma a kira sallah, kai maza ka ji alwala ka taho masallaci. Sai ya zama sallolin guda biyar duka kana yin su a cikin masallaci. Kaga in kai azahar za a baka kaman kai azahar 1000. In kai la'asar haka, magariba, isha, asuba. Kaga in kai sallah guda biyar ɗin nan sai ya zama ka samu ladan sallah 6,000 ke. Ka yi sallah fa biyar, amma za a baka ladan sallah 6,000. Ai ba ƙaramin lada ba ce. Wa an yukthira fihi min adh-dhikri wa du'a, sannan a cikin masallacin ka yawaita zikiri da addu'a, wa salatin nafila, da sallar nafila, fi rawdati sharifa, a rawda mai daraja, ihtisaban lil ajri, dan neman lada, wa thawabi, da sakamako, aljazil, gwaggwaba. Amma salatul farida, amma kaga sallar farilla, fal aula lizza'iri wa ghairihi, abinda yafi dacewa ga wanda ya kai ziyara da waninsa, an ya taqaddama ilaiha, to ya dinga gabata zuwa gare ta, wa yahrisa ala sufufil awwali, ya dage ya dinga yin ya shiga sahun farko, al muraghab fiha, wanda shari'a ta kwadaitar sahun farko na gaba yana da falala ta musamman. To kuma a ce a masallacin manzon Allah, sai kai ƙoƙarin ka dinga zuwa da wuri yadda zaka samu sahun gaba, mastata'a, gwargwadon iko, li'annaha muqaddamatun ala ar-rawda, domin tana gaban rawda ne. Inda rawda din take, to sahun gaba a nan yake. To kaga ashe ka samu sahun gaban sai ya zama ka samu double double na lada, ga ladan sahun gaba, ga ladan rawda, ga ladan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To kaga lada kan lada ke. Yasa in mutum ya je, yan uwa, irin wannan kada mutum ya dinga nokewa kawai, ya dinga tsayawa can baya baya. Kai ma ka dinga cusawa ka samu ka je gurin da yake da daraja, ka samu yin ibada a wannan wajen. Mai yiwuwa daga ranar in ka dawo ba za ka koma ba. Lokacin mu ya cika, sai mu tsaya haka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji ta'ala ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.